إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A dukkan godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya kawo mu wannan lokaci. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu cikin abin da za mu faɗi, sannan ya tabbatar da mu zuwa ga abin da ya yarda da shi. Kamar yadda muka sanar cewa insha Allahu ta'ala za mu ainihin tattauna dangane da abin da ya shafi karatun shi al-musannaf da shi a Malam Jamilu na Bauchi ya ainihin fara. Da farko, duk da muna da ƙarancin lokaci ƙwarai da gaske da uzurruka da abubuwa sun yawa, amma na zaɓa cewa na yi zo ne wannan tsokacin ko ne wannan bayanan. Dalili na farko da ya sa muka fito midiya za mu yi wannan bayanan, wadda asali ba haka muka so ba, su ne nan dalilai kamar haka. Dalili na farko, shi ɗan uwa Malam Jamilu, na neme shi a waya. Wanda na neme shi a waya, na kira shi sau ɗaya bai ɗauka ba, na kira shi sau biyu bai ɗauka ba, sai na mai uzuri. Uzurin da na mashi, na ce wala Allah yana cikin wani uzuri, baka san uzurin da mutum yake ciki ba, ba za ka yanke mashi hukunci don bai ɗau wayanka ba. Sai na ce to barin mashi magana ta WhatsApp. Ne mashi magana ta WhatsApp, na ce dan Allah ina so ne magana da shi, saboda fi so mu tattauna ne ai. To a wannan lokacin bayan ne mashi magana, ne mashi sallama, sallama ma bai iya amsawa ba. So da na san yana tsirge akan cewa ya san ƙila maganan da zan bijiro da shi yana da alaƙa da wani abu da ya shafi wannan karatu. To wannan ya kasance har aka yi kwana ɗaya Malam Jamilu bai amsa min sallaman ba, bai amsa min maganan da ne mashi ba, bai kuma neme ni ba bayan na neme shi, bayan na ba shi wannan uzur. To kafin nan na nemi shi ɗan uwa Malam Aliyu Abdullahi Bauchi, wanda malami ne ga shi Malam Jamilu, ya karantar da shi a Haya Islam na ainihin Dr. Idris Abdulaziz rahimahullahu ta'ala, wanda ya karantar da shi a JS2, JS3, malamin shi ne, wanda shi ne a yanzu yake tafsiri a kujeran shi Dr. Idris. Na neme shi nake cewa na ga ana ta hayaniya kwana biyu a social media, wanda tun da aka fara waɗannan abubuwan babu abin da na ci. Ban ce komai ba, kuma duk wanda ya san ya san ba komai muke tsoma baki ba, ba kuma kowane hayaniya ba ce za ta zo kana ɗalibi a ce sai ka sa baki ko sai ka kalla wannan abin da ake yi. Wannan baya daga cikin manhajinmu. To wannan sai na tuntuɓi shi Malam Aliyu, na ji wannan ɗin shi, na ce na samu na bibiye karatukan nan, musamman na biyu da ya yi shi a jiya. Na fara sauraron na farko kusan minti 20, ban iya haƙuri ba sai na kashe, saboda abubuwan da na ji na tuɓa-tuɓai da kurakurai waɗanda suke ba kurakurai ba ne ma waɗanda suke da zaka ce zamiya ta harshe ko mantuwa, a'a, kurakurai ce da zaka ce ta jahilci ne kawai, rashin sani ne. Na ce to ban sani ba ko kuna bibiyan wannan ainihin karatun da ya ɗau hankalin mutane, ko kuwa a me matsayinku a kai. Shi Malam Aliyu hafizahullahu ta'ala ya tabbatar min da cewa na farko baya bibiyan shi gaskiya, kuma abu na biyu, tun lokacin da ya mashi gyara kusan sau biyu ya maida mashi da martani, ya nuna cewa yana mashi hassada, ya wasu maganganu har mabiyan shi ma da suke ziga shi suka ainihin zo suna faɗin maganganu a gefe. To sai ga bari ya ɗauke wa kanshi nauyi ya rabu da harkan shi. Sai ya ce to amma shi in dai za a yi gyaran kuskure ba zai hana ba, saboda wannan domin al'ummar musulmi su amfana, kuma wannan wajibi ne a cikin addini, amma su ba za su iya fitowa su yi ba.
saboda wancan tuhuman da ake masu. Amma ai saboda maslaha addini shi ba zai hana a yi ba. Saboda haka in za mu je mu yi, wajibi ne wannan mu fito mu gyara saboda wannan. Kaga wannan uzuri kenan ta fuska ainihin guda biyu wanda na fara ɗaukan mataki kafin mu kai ga zuwa ga maganan fitowa shi ainihin midiya, wanda asali ba haka muke so ba. Abu na uku da ya sa na zaɓi mu fara fitowa midiya mu fara waɗannan gyare-gyaren, saboda shi Malam Jamilu ya sani, ya san cewa wasu ƙadiyya guda biyu ya taɓa faruwa tsakanina da shi, kamar yadda ɗaya daga cikin masu karantarwa a majalisin dakta ɗin da ake kira Attanshawi ya ba da labarin kwatankwacin irin wannan. Akwai lokacin da wani bawan Allah ya rasu, wanda a lokacin shi ɗan uwa Jamilu ya zo yi ta'aziyya a shafin shi. Da ya ta'aziyya sai ya rubutu, to a cikin rubutun sai yake cewa wallahu hasibuhu wala nuzakki ala Allahi ahada. Yana so na san abin da yake so ya ce wallahu hasibuhu wala nuzakki ala Allahi ahada. Sai ce Allahu hasibuhu, wanda in ka ce hasibuhu Allah shine mai masa hisabi, daga hasaba yuhasibu muhasabatan. To sai na fahimci wannan bawan Allah bai fahimci wannan ƙa'ida ta abin da ya shafa sarfu ba, wannan kuma ma'anan ba shi yake nufi ba. Amma abin da ya kamata tun da ɗan uwana ne ahlus sunna, na bi shi ta ƙasa ne sauri ya gyara, saboda kada waɗancan maɓarnatan sheɗanincin ‘yan bida'a su gani su zo suna aibanta shi. Na kira shi a waya, na ce ga wani abu na gani da ainihin wannan ya sauri ya gyara shi. Sai ainihin ya nuna min cewa yana cikin uzuri. Na kira shi ce ina so mai magana ko na abu da na gani, ya nuna min yana cikin uzuri, sai na mai voice. Na mai voice na ce sauri ya je ya gyara dan Allah, saboda gudun wannan waɗancan mutanen. Wada a wannan lokacin bayan ya nuna yana uzuri, bayan ɗan lokaci kaɗan kuma sai ya je ya gyara. Bai ce mun komai ba, nuni akan kamar bai ji daɗin wannan gyaran ba. Duk da dama ni ban yi dan ya ce mun komai ba ko abin da ya kama da haka. So wannan tun daga nan sai na ce to wannan bawan Allah kaman akwai wannan, akwai damuwa. Dan wasu kai masu gyara, to sai zama koda suna da'awan karɓan gyaran amma kuma suna jin zafin abin haka, abin bai masu daɗi. Abu ainihin na biyu da ya faru shine lokacin da ya wata magana, wani bidiyo nashi da na gani akan matsala abin da ya shafi khuruji, wanda ya nuna cewa ba a khuruji, wanda karatu ne kamar yake cikin usulus sunna. Daga ɗan yankin bidiyon haka ke nuna cewa ba a yin khuruji ga shugabanni. Wanda kuma a lokacin akwai lokacin da muka yi wa dakta tsokaci, rahimahullahu ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ji kansa ya lallaba kabarinsa da rahama. Lokacin da ya wata magana wanda kaman cikin fushi ya faɗe ta, ya ce za mu ziga, ya ce a ce wai ba a yi wa, ba a ziga wai mutane idan shugaba azzalimi ne, gwamnati azzalima ce, za mu ziga. Eh, za a iya tuna wannan, wanda muka fito muka ce a'a, wannan dakta nan ya samu kuskure. So da su masu bibiyansa su ba za su gane maganan da malami zai faɗi wani lokaci cikin fushi ba, da maganan da zai faɗi wani lokaci wanda yake karatu ne ya biyo kai. Wannan wani dukkan ɗan adam yana da wannan, wani aka ɓata mai rai to zai kausassan magana. Da muka ce wannan maganan ta saba wa manhaji na ahlus sunna, kuskure ne. Wanda wasu suka ringa maganganu a gefe, amma alhamdulillah su waɗanda suke a ɗaliban dakta ɗin sun fahimci me ake nufi, kuma shi yasa har yanzu ake da kyakkyawan alaƙa da su. Babu wanda ya taɓa cewa abin da aka yi abin zargi ne ko abin da ya kama da haka, kamar yadda wasu ainihin waɗanda su ba san yadda abubuwan yake tafiya ba suke ainihin tsammani. To a wannan lokacin sai nake wa shi a Malam Jamilu tsokaci akan cewa a wannan ainihin maganan da kai, to ya zami da wancan magana da shi ainihin dakta, rahimahullahu ta'ala. To sai ƙoƙari yana ƙoƙarin kare ta, ya kawo ya ɗau hoton wani littafi ya turo min. Da ya ɗau hoton sai zamanto naƙali ne daga shi al'imamu Abu Hanifa, wai yana halatta khuruji. To sai na ga abin kamar shirman ya yi yawa a cikin ainihin magana. Na farko, ba kawowa da isnadi ko kuma ya ihala zuwa ga inda za a samu maganan Abu Hanifa ɗin ta hanya tabbatacciya. Na biyu ko maganan da aka danganta Abu Hanifa ɗin ma babu ainihin ba ta tabbata zuwa gare shi ba.
Don ko na al-Imam Abu Ja'far al-Tahawi a cikin al-Aqidatu al-Tahawiyya ai ya tabbatar cewa zai kawo abin da malamai waɗanda suke fuqaha'ul milla, fuqaha na ainihin addini, fuqaha'ul milla, malamai na ainihin addini, faqihai suka ainihin tafi a kai, abin da suke ƙudurtawa na ainihin addini. Yace daga cikin su akwai ainihin Abu Yusuf, daga cikinsu akwai An-Nu'man bin Thabit al-Kufi wanda shine Abu Hanifa, wanda kuma a ciki shi al-Imamu Abu Ja'far ya kawo cewa yana daga cikin aƙidan waɗannan malaman cewa ba sa ganin cewa wala nara al-khuruja 'ala al-a'imma wa in jaru, ba ma ganin halaccin ɗaukan makami akan shugaba ko da waɗannan shugabannin sun yi zalunci. To wannan maganan sai na ga shi abin da ya kawo ya saba. To da na fahimci wannan ba zai fahimci gyara ba, to sai na fita ainihin daga harkan shi, na ce to wannan ni ban san yaya za a ba ainihin da lamarin shi ba. Da wannan abin ya taso, duk da haka ban haƙura ba, na ga ya za a yi mu tattauna da shi, amma bai ba da dama ba, sai ya ringa sakin maganganu. Wadda tun da ake wannan mu ba ni ban taɓa magana a kan shi ba. Eh, ban taɓa magana a kan shi ba ma ni a duniya wai na kafa kyamara ko abin da ya shafe ni da shi. Eh, amma yana ta maganganu. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. A abu na biyu, wai me yasa ake ta maganan wai cewa kada shi Jamil ya karantar da al-musannaf ne? Me ya ja hankalin wai mutane da malamai suke ta wannan maganan ne da shi ya ringa ɗaukan zafi a kai? Eh, yana ta maganan wai littafi ne da aka ɓoye wa al'umma, wai da aka, to in an ɓoye wa al'umma ya aka yi mu muka karanta? Ya aka yi? Eh, kai kake ganin shi wani sabo. Eh, kai kake ganin shi sabo, wani abu ne wanda yake sabo. Tuntuni ɗaliban ilimi waye bai san al-musannaf ba? Babu wanda bai sani ba in dai ɗalibin ilimi. Kai kake ganin sabo, kake tsammanin yanzu tunda littafin ai ba a daɗe da siyo ma ba. Wani bawan Allah ne fa daga ƙasar waje ya siyo maka shi, da shi al-musannaf na Abubakar ibn Abi Shayba, da shi al-musannaf na Abdurrazzaq, da wasu ainihin littafai. Da ya siyo maka shi ka zo ka sa ko mujalladi na farko ba karanta na littafin ba. In ka karanta ka rantse da Allah, ka zo ka rantse da Allah, ka zo ka rantse ka ce tsakaninka da Allah kafin ka sa littafin nan ka karance ko da mujalladi ɗaya. Baka karance ba. Eh, baka karance ba. Kawai ka ga littafin sai ka ce bari ka zo ka sa. Bayan kun kammala usulus sunna ta shi al-Imam Ahmad bin Hanbal. To me yasa malamai suke ta maganan cewa shi Jamilu kada ya karanta ainihin musannaf? Eh, kada ya karanta. Kai me yasa maganan ma da yake cewa wai ai malamai ba sa karantarwa? Yanzu dan Allah akwai zauren da zaka je a duniya ba a karantar da makama? Akwai zauren da zaka je a duniya ba a karantar da daliya? Akwai zauren da zaka je ba a karantar da ishiriniya? Amma me yasa ba a zuwa cikin masallaci a sa wa jama'a? Saboda abin wannan karatu ne na ɗaliban ilimi ba zai ɗauki kansu ba. Ilimi ana duba manhajiya da matakai, me ya kamata, me ya kamata, ya tsarin karantarwa yake. Wanda kuma wannan shine al'asul. Shi yasa al-Imam al-Bukhari a cikin Kitabul Ilmi ai ya kawo maka cewa ana faɗin cewa al-alimur rabbani, shi malami malami na Allah, huwa al-alim, shine masani, al-amil, mai aiki da ilimin, allazi yaghdu an-nasa bi sigharil ilmi, bi sigharil ilmi qabla kibariha, wanda yake farawa mutane da ƙananan ilimi kafin manyansa. Me yasa ainihin Mu'adhu lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ainihin karantar da shi cewa ka san haƙƙin Allah akan bayi, ka san haƙƙin bayi akan Allah, da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya karantar da shi sai yake cewa afala ubashshirun nas, ba zan yi wa mutane bishara ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la tubashshirhum, kada kai masu bishara, kada ka faɗa masu, saboda mene? Fayattakilu, sai sa ainihin wannan shantake. Wannan ainihin yana daga ciki. Yanzu Annabi ya sa a ɓoye ilimi kenan? Amma ana duba yanayin mustawa ta mutane da kuma menene farkon abin da matakin da za a fara ɗaura su a kai, tukuna sai a tafi zuwa mataki na gaba, sai a tafi zuwa mataki na gaba. Duk ɗalibin ilimi ya san wannan a manhajiya ta karatu, ya san wannan a manhajiya ta wannan. Yanzu kila waɗanda za ka sa ma wannan littafin, babu wanda ya haddace arba'una hadith a ciki. Arba'una haditha, kai in ka ce musu ma me asalin sunan littafin al-arba'una haditha, shi kanshi bai sani ba, kai kanka na san baka sani ba. Kai kanka da kake wannan magana baka sani ba.
Littafin Al'arba'una Haditha baka sani ba. Littafin Bulugul Maram in ka same su dukkansu su iya karanta maka babi ɗaya na Bulugul Maram aiki ne babba. To abin da ake ma magana kenan. Abu na biyu kuma kai ake tausaya ma. Kai ake tausaya ma, lura da cewa mustawanka bai kai wannan ba. Eh, baka kai ba. Eh, duk da kana maganan cewa wai an ce ba ku kai ba, to ya aka yanzu kuke karantawa har ake gano kuskure? Kai yanzu ka fara karatun musannaf ɗin ne? Kwana biyu ba surutu kawai kake ta yi ba da sunan cewa ka ɗauko a wannan wai muƙaddima, ka ɗauko kaza, ka ɗauko kaza, ka ɗauko, har yau fa baka shiga karatun littafin ba. Yi muƙaddima kake, amma yanzu muna da kurakurai, kurakuran da kai kurakurai a yanzu, kurakurai sun fi 30 wallahi. Kurakurai sun fi 30 ga su nan, kuma kurakurai ne wanda suke na jari. Za mu fara insha Allah, za ka fara jin su. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Abu na biyu, kamar yadda na faɗa na ce tausaya maka ake yi. Me yasa muka ce tausaya maka ake yi? Kaka manta kai nan idan ka zo karatu, jumla ka iya tsaye da jumla wahala yake baka. Za ka ɗauko jumla kana karatu, za ka zo sai ka juya ta ga inda karatun ya bi, sai kuma ka bata wani wasali daban. Ko kuma a'a, ka ɗauko jumlan ka karanta ba daidai ba, ka fassara ta ba daidai ba. Sannan abu na biyu, nan ka je ka kai ziyara a wata wannan jami'a, ka sa aka wannan aka ajiye maka kyamara da sunan za ka yi larabci. Da ka zo shi kan shi doktor ɗin da yake kusa da kai, ka zo kana larabcin, da ya ji kwaɓan ya yi yawa, tashi ya yi baka uzuri ya tafi, saboda ba zai iya tsayawa yana jin waɗannan maganganun ba, yana jin irin waɗannan kwaɓan da kake, ba zai iya tsayawa ba. Inda gaske ne abin da kai karatu ne, larabci ne tsayayye, da Allah ka fito da wannan bidiyon ka ringa alfahari da shi, da Allah kai alfahari da shi. So fa abin da ake nuna maka kenan, wanda mustawan shi zai ɗauko hadisi ya ce wai Bukhari da Muslim sun ruwaito, amma kuma Albani ya inganta. Yanzu dan Allah wanda zai yi wannan hadisi, dan Allah yanzu ba ɗalibi ba ne na farko-farko, bai wa kama adalci. Wanda zai ɗauko hadisin da tana nan fa a cikin Bulugul Maram fa. Bulugul Maram ɗin nan a Islamiyu ana karantar da shi. Fa'uru ina'i ahadikum idza walagha fihi al-kalbu. Amma sai ka zo sai ka karanta shi ba daidai ba, sannan kuma ka ce wai idan kare yayi menene, yanda ka ainihin fassara shi kowa ya ji ya ga bidiyon. Nasa'in nan in ka ɗauko shi wahalar da shi kake. Ba za a taɓa sauraron ka karatu na minti 30 ba sai an ji kurakurai. Idan hassada ake ma kai kaɗai ne a Dutsen Tanshi, me yasa ba a ɗauko sauran malaman ba aka ce akwai kurakurai? Kai kaɗai ne kake karatu? Sannan idan hassada aka yi ma, ya aka yi su ma suka tabbatar da abin da suka yi wannan, kuma suka tabbatar har suna ma gyara ta ƙasa kuma baka karɓa? Su ba da hassada ake ma? Ya aka yi dakta duk karatunka a matsayinka na dakta, wanda Dakta Idris ya kamata in ka cancanta zai alfahari da kai, ya ɗauko ya ce gashi na yaye dakta, a bashi karatu a majalisi, ya aka yi hayyara su bai baka karatu a majalisinsa ba? Ya aka yi hayyara su bai baka karatu a majalisinsa ba? In ya yarda da karatunka da gaske kayi ɗin. Maganan cewa wai ana ɓoyewa, wai malaman ƙasar nan sun ɓoyewa mutane wai karatun Almusannaf. Dakta Idris shekarar shi nawa yake da'awa? Ya aka yi har ya fitar da irin waɗannan ɗaliban su Malam Suleiman Manzo, su ainihin Malam Aliyu, ya aka bai taɓa karantar da su Almusannaf ɗin ba, tunda malaman ƙasar nan ɓoyewa suka yi? To wannan wani abu ne wanda ina ga ya kamata jama'a dan Allah mu ringa auna wani abu ma da hankali. Ko da ba mu auna da ilimi ba, mu zauna an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru. Mu zauna mu yi tunani. Mu zauna mu yi tunani. To kai da kake irin wannan mustawan naka, tausayinka fa ake ji. Aka ce a'a, wannan aikin da ka ɗauko ya fi ƙarfinka. Ka bari tukuna, tunda za ka iya zuwa ka karanto abu ba daidai ba. Za ka yi ta kuma wahalar da mutane.
Za ka iya zuwa ka fassara ba daidai ba, sai aka ce ka yi haƙuri ka bari. Amma ka zo kana ta zage-zage, kana ta maganganu. Tun da na saurara wannan ɗinka jiya, gaba ɗaya zage-zage da habaici da abubuwa dai kawai na shirme. Ba wani abu na ilimi wanda za ka ji wata magana guda ɗaya na ilimi, sai dai kai ma ka ji aka san haka. To kun ga irin wannan, idan muka lalata tafiyar sunna ya koma irin wannan tsarin, za a samu matsala gaskiya. A nan kuma nake so na yi nasiha. Ɓangaren abin da ya shafi Dutsen Tanshi, su Malam Aliyu, Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, suna ƙoƙari iya bakin ƙoƙarinsu. Amma ku sani cewa maganan mutane, idan kuka ce wai ba za ku fito ku yi bayanin gaskiya ba, wai saboda mutane kada su zarge ku, wai saboda ana ce muku kaza, wallahi wannan wajibi ne ku yi haƙuri ku fito ku yi bayani. Duk wanda zai yi da'awa, ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablik. Saboda haka duk abin da za a faɗi an faɗa wani kafin shi, ku fito ku faɗi gaskiya. Ba ku fa kuka ce majalisin ku babu mujamala, sannan babu ɓangaranci, dakta bai da mujamala. To me yasa ba za ku yi koyi da wannan ba, bayan ku kanku ba ku yarda da wannan ba? Irin abin da Darul Hadith suka yi kenan dangane da wani bawan Allah da yake jingina kai shi ga Malam Albani. Wanda muka fito shi ma yakan yi wa malamai irin wannan karan tsayen. Muka fito kwanaki muka ainihin bayyana waye shi. To irin waɗannan tafiyar sunna ba ta rashin tarbiyya ba ne, ba ta abubuwa irin wannan ba ne na rashin ɗa'a. Tafiya ne wanda ta gina akan ilimi da tarbiyya da hankali da natsuwa da kallon abu bisa ilimi. Wannan shine dangane da abin da ya shafi wannan. Saboda haka ka ji dalilan da yasa kai ake ta maganin cewa kada ka karanta da musannaf ɗin. Ka ji dalilin da yasa. Malam Abdulrazak Yahya Haifan da kake magana, ka taɓa jin wani wanda Malam Haifan hafizahullah ya ɗauko littafi dan Allah an yi ca an ce mustawan shi bai kai ba? Ka taɓa ji? Ka taɓa ji Dr. Ahmad BUK an yi ca an ce bai kai ba? Ai kai tun daga nan sai ka tambaye kanka, me yasa aka ce ni ban kai ba? Me yasa aka yi min inkari? Sannan tsakaninka da Allah, a matsayinka na ɗalibi, ka tuntuɓa malamanka tukuna sun baka izini wai ka fara karantarwa, ko kuma a ka je ka karantar da wannan littafin? Ka faɗa mana malaminka guda ɗaya wanda ya baka izini ko ya ba da shaida cewa ma ka karanci littafin ma ka wanda zai iya karantar da littafin, malaminka ɗaya kawai. Dan Allah ka kawo malaminka ɗaya wanda ya ce ka kai musta wanda za ka iya karanta littafin, tunda in sauran mutane hassada suke ma, ai su ma sun fi kowa sanin ka. Ya kamata su su ba da shaida a kanka. Su su ba da shaida a kanka. So dan Allah mutane mu ringa gwada abu da ilimi da hankali da kuma sanin ya kamata. Duka waɗannan abubuwan da ake yi, abubuwa irin wannan ba daidai ba ne. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Akwai wata magana ta al'imamu Tirmidhi, mun sha karanto ta a munasaba mabambanta, wanda ina so na buɗe da ita. Al'imamu Tirmidhi a cikin littafin shi Al'ilal Sahih yana faɗin wata magana, yake cewa: wa qad aba ba'du man la yafhamu ala ahli al-hadith al-kalama fi rijal. Yake cewa wasu sashi na waɗanda ba su da fahimta sa ainihin aibanta ga ainihin ma'abota hadithi. Me suka aibanta? Magana akan mazaje waɗanda suke ruwaito hadithi ko waɗanda suke karantarwa. Sai su ce, wai me yasa za ku fito kuna raddi? Me yasa za ku fito kuna faɗa wa junanku haka? Me yasa za ku ringa magana kan su wani? Kowa ya je ya nashi mana. Sai yake cewa: wa qad wajadna ghayra wahidin min al-a'immati min at-tabi'in qad takallamu fi rijal. Haƙiƙa mun samu ba mutum ɗaya ba daga cikin ainihin tabi'ai sun yi magana akan ainihin mazaje. Minhum, daga cikinsu akwai al-Hasan al-Basri, akwai al-Imamu al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri, wa Tawus, da al-Imamu Tawus. Takallama fi Ma'bad al-Juhani, sai magana akan shi Ma'bad al-Juhani. Wa takallama Sa'id bin Jubair fi Talq bin Habib. Sa'id bin Jubair yayi magana akan Talq bin Habib. Wa takallama Ibrahim an-Nakha'i wa Amir ash-Sha'bi fi al-Harith al-A'war.
Waɗannan malaman dukkan su yi magana akan wannan. Sai ce wa haka ruwiya, haka na aka rawaito an Ayyub as-Sakhtiyani, daga shi al-Imam Ayyub as-Sakhtiyani rahimahullah, wa Abdullah bin Aun wa Sulaiman at-Taymi wa Shu'bah bin al-Hajjaj wa Sufyan ath-Thawri wa Malik bin Anas wal Auza'i wa Abdullah bin al-Mubarak wa Abdullah ibn al-Mubarak wa Yahya bin Sa'id al-Qattan wa Waki' bin al-Jarrah wa Abd al-Rahman bin Mahdi wa ghayrihim min ahli al-ilm. Duka waɗannan haka aka rawaito da gare su yi magana akan wasu ainihin mazaje. Qad takallamu fi rijali, sai maganganu dangane da wasu mazaje, wa da'afu, sun ainihin raunata su. Sai al-Imam Tirmidhi ya ce wa innama hamalahum ala dhalika indana, abin sani abin da ya ɗauke su akan haka a gurinmu, wallahu a'lam, an-nasihatu lil muslimina, shine nan nasiha ga ainihin musulmai. Allah shine mafi sani. La yuzannu bihim, ba a masu zato cewa annahum aradu ta'na 'ala nasi, su sun nufaci su soke kawai mutane ne su ci mutuncinsu. A'a, wannan dan addini ne, nasiha ga ainihin wannan. Inna hadha al-amra dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Wannan shine ya ce awil ghiba, ba a masu tsammanin cewa suna haka ne dan ghiba. Innama aradu indana an yubayyinu da'fa ha'ula'i likay yu'rafu, abin da kawai suka nufata shine su bayyana raunin waɗannan mutanen ainihin domin ainihin a san su, da a su waɗannan fiqat ne a wurin abin da ya shafi ilimi ko a'a waɗannan ainihin ba amintattu ba ne. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Misalai dangane da wannan a cikin littafin aljarhu wa ta'dil suna nan da yawa. Misalan sa Aliyu bin al-Madini, misalan irin sa al-Imam a ga malamai waɗanda ba a magana. Al-Imam Zahabi fa, ku ji maganan da yi akan ɗan shi Abu Huraira. Al-Imam Abu Dawud, ku ji maganan da yi akan ɗan shi Ibnu Abi Dawud. Waɗannan duka Aliyu ɗan Madini, Aliyu bin Abdullah al-Madini, malamin al-Imam al-Bukhari, me ya faɗi game da mahaifin shi? Wannan saboda amana. Duka ka ɗau littafan jarhu wa ta'dil za ka yi ta ganin misalai dangane da wannan. To wannan ba akan shi muke so mai magana ba, shi yasa muke wannan. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Mu koma cikin mu fara sauraron maganganun da ya faɗa, wanda lokaci kila ba zai ban mu ba. Mu duba duka abubuwan, dan abubuwan da ya faɗa gaskiya da yawa. Mu fara dubawa, mu ji maganganun da ya faɗa insha Allah.
من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا.
Bari mu je kan maudu'i.
Ba fashi. Sha'a man sha'a wa aba man aba. Wannan kenan. Littafin al-musannaf tun daga sunan bayan zan fara. Menene ma'anar al-musannaf? Me bambance-bambance da malamai suke da shi akan sunayen littattafai? A lokacin da malamai za su kira littafi da suna al-musannaf ko su kira shi da suna al-jami, al-jami'u sahih kamar yadda Sahih al-Bukhari yake, ko su kira shi da suna al-musnad, ko su kira shi da suna al-mu'jam, me bambancin da ke tsakani? Wannan shine kaɗan daga cikin ilimin mukan da waɗannan malaman hankalin su ke tashi, ba sa buƙatar kowa ya sani sai su, sai ƴaƴansu, sai waɗanda suke postin ɗinsu don su nema musu kuɗi. Wannan shine, Allah ya tabbake. Wannan suna na al-musannaf suna ne wanda yakan tattaro wato abubuwa cikin abin da littafin ya kunsa, da babubuka na fikihu, da babi na abin da ya shafi mu'amala da sauransu. Wanda duk da cewa shi Ibn Abi Shayba littafin nashi ya ɗauki wani fanni na daban kamar irin su alfitan wal maghazi, abin da ya shafi rikice-rikice da ya faru tsakanin musulmai na waqatu Jamal, waqatu Siffin, Wanda irin wannan littafin bai cika ɗaukan wannan shakal ɗin ba, bai da cewa wasu daga cikin malamai suna ganin wannan ƙarin ma ɗalibansa ne suka yi, wanda za mu karanta daga baya. Amma a matakin farko, wannan mustalahat da ake amfani da su, ka ji an ce wato aljami, aljami'u sahih, ka ji an ce as-sunan, ka ji an ce al-musnad, ka ji an ce al-musannaf, menene ma'anarsu ko menene abin da suke kunshe da shi? Idan malaman hadisi suka ce littafi, wannan littafi sunan ne, ko suka ce wannan littafin sahih ne, mu fara da sahih saboda sahihul jami, wannan sahihul Bukhari da sahihul Muslim. Dan asalin sahihul Bukhari sunansa ba sahihul Bukhari ba ne, sunansa sahihul jami.
To, mu fara ɗaukan karatu daga nan. A shi a ɗan uwa, kun ji ya ce wai asalin sunan Sahihul Bukhari wai sunansa Sahihul Jami'. Kun ji, Sahihul Jami' aka yi ce. Kuma wannan ya faɗa a farko ya ce sunansa Aljami'u Sahih a bisa bayanin da ya fara, yanzu ya ce a fara ɗaukansu. Don ya gane cewa asali yadda malaman hadithi suka rubuta littafansu ma bai ma san sunayen littafan hadithin ba, bai san kuma yadda tsarin littafan hadithin ma suke a kai ba. Eh, ba zai a ce kawai wani dan yana can Faransa ba, misali kawai ya je ya siyo maka Almusannaf, wanda kawai zai zo kai kuma ka zo ka ce kawai ka sa, shi kuma yana ziga ka yana maka kirari, kai kuma kawai sai ka zo ka ɗauka. Kuma malamai su yi maka nasiha kuma ka zo kana masa rashin kunya. Abinda Malam Ali ya faɗa min yake cewa Dr. Jalan da kai kake wannan magana a kai, ya ce Dr. Jalan nan ko dakta ya kira ya ce wa dakta kaza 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 kaza, wallahi dakta ba zai tanka mashi ba. Saboda abin da bayani yake zuwa shine shi a wannan Dr. Jalo shine ya ba ma dakta masauki kafin lokacin ya shiga jami'a, yake zaune a tare suka zauna a masauki, shi ya ba shi masauki lokacin kafin ya ainihin fara karatu a jami'a, bisa bayanin da ya zo. Abokin shi ne kud da kud. Yanzu abokin malaminka wanda yake abokin malaminka ya kamata ko da wani abin ka ringa maida mai da maganganu irin maganganun da ka ringa fartawa. Abokin malaminka ne fa, malamin da kace din Najeriya baka da mai gida sama da shi. Eh, sama da shi. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Na farko, faɗin cewa littafin Sahihul Bukhari wai sunan shi Sahihul Jami', wannan jahilci ne gaskiya. Wannan jahilci ne, ba kuskure ba ne, jahilci ne. In za mu faɗa wa kanmu gaskiya, na farko bai san sunan Bukhari ba, kuma bai taɓa karanta Bukhari daga bango zuwa bango ba. Eh, shi ya sani. Na farko, suna ainihin littafin Sahihul Bukhari sunan shi Aljami'u Al-Musnad Sahihul Mukhtasar min umuri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi. Aljami'u, e kai ƙoƙari da kai da mabiyanka ku ɗau biro ku ainihin rubuta. Sunan shi Aljami'u Al-Musnadu As-Sahihu Al-Mukhtasar min umuri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi, wanda ya fi shahara da ainihin Sahihul Bukhari. Kaji Jamilu sunansa. Eh, kaji Jamilu sunan littafin Sahihul Bukhari. To me ake nufi da wannan sunan da shi Bukhari ya sanya wa wannan littafin? Na farko, da ya ambaci littafin ya kira shi da suna Aljami'u, yana faɗin littafi ne wanda yake ainihin matattara. Eh, wanda yake ainihin matattara. Dukkan littafin da malamai suka siffanta shi da ainihin aljami', ana nufin akwai abubuwan da littafin ainihin ya ƙunsa. Na farko, idan aka ce wa littafi jami' ne, to na farko ya ƙunshi abin da ya shafi aƙidu, bayani akan imani kenan, ya ƙunshi abin da ya shafi tafsiri, ya ƙunshi abin da ya shafi sira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Ya ƙunshi abin da ya shafi ahkam, hukunce-hukunce, ya ƙunshi dukkan ainihin waɗannan abubuwa waɗanda suke da alaƙa da ainihin littafin, wanda shi sa ake cewa ainihin littafi aljami'u. Wanda wannan idan ka ɗau littafin Hadyus Sari na al'imam Ibn Hajar al'Asqalani rahimahullahu ta'ala, za ka ga ainihin ya yi bayani dangane da ainihin wannan. Haka idan ka ɗau littafin ainihin al'imam Ibn Salah mai suna Muqaddima fi Ulumil Hadith, wanda ya fi shahara al-Muqaddima fi Ulumil Hadith, wanda ya fi shahara da Muqaddima ta al'imam Ibn Salah rahimahullahu ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. To wannan shine dangane da abin da ya shafi wannan. Shi yasa al-Imam Waliyullah Ad-Dihlawi rahimahullahu ta'ala yake cewa idan ka ainihin ɗauke littafin Sahihul Bukhari, za mu ga malamai sun rubuta littafai, wasu sun tattara hadithan da suke da alaƙa da ahkam, irin sa al-Imam Malik ɗan Anas, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mashi. Imam Malik a cikin ainihin littafin shi Muwatta, wanda yana da ruwayoyi mabambanta, Sheikh Salim bin Eid al-Hilali ya zauna ya ainihin tattara ruwayoyi guda takwas, ya ainihin buga su a mujalladi 5, wanda ruwaya ta ƙarshe ta Muwatta shine ruwayan Abu Mus'ab az-Zuhri, wanda Daru Ta'sil sun buga ta, suna nan. Sannan sun ƙara buga ruwayan shi Yahya ɗin da ta shahara a ainihin hannunmu. Shi ainihin al-Imamu Waliyullah ad-Dihlawi yake cewa idan muka duba, an rubuta, Imamu Malik ya rubuta wancan akan abin da ya shafi fannin fiqhu, sannan ga al-Imamu Sufyan bina ainihin a ga ainihin a fannin tafsiri Abdullahi bin sa, a fannin sira muna da littafi ta al-Imamu Ibn Ishaq, a fannin az-zuhudu muna da abin da ya shafi littafin Kitabu Zuhud na Abdullahi dan Mubarak. Al-Imamu al-Bukhari sai tattara waɗannan fannonin gabaki ɗaya a cikin ainihin littafin shi na Sahihul Bukhari. Wannan maganan al-Imamu Siddiq Hassan Khan ya ainihin nakalto ta a cikin littafin shi Al-Huqqa. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata ainihin ka gane. Saboda haka da Bukhari ya ce ya kira littafin da suna Aljami'u, yana nufin littafin yana kunshe da fannonin nan guda ainihin takwas kamar yadda na ambata. Na farko, abin da ya shafi asiyar, sirori na Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya shafi al'adab, ladabba, abin da ya shafi at-tafsir, abin da ya shafi al-aqaid, abin da ya shafi al-fitan, abin da ya shafi al-ahkam, abin da ya shafi al-ashraf, abin da ya shafi al-manaqib. Waɗannan su ne ne sa al-Imam al-Bukhari ya kira littafin shi da suna al-Jami'. Ka fahimci wannan karatun, kai ɗan uwa Malam Jamilu? Saboda haka ka fahimci wannan karatun ƙwarai da gaske. Wannan yana da kyau ka fahimce shi. Ban so na faɗi wata magana, ban so na faɗa. Idan ka ga mutum yana yi wa malamai rashin kunya, yana yi wa malamai, to yana ganin ilimin shi yanda ya ɗauka a haka ilimin ainihin yake. Duk wanda bai yi karatu ba, to zai ɗauka ilimi kawai wani abu ne mai sauƙi, to shi sa ba zai girmama ma'abota ilimin ba. Wannan shine yawon neman certificate ba shi bane karatu, wanda har yau doktora ɗin ai baka zama dakta ɗin ba. Da za ka wani an ce mai dakta, sai ka sha ko sa'an ɗinka warinka ne. Ka fito mana da project ɗinka na doctoring degree. Kai ba dakta bane na ilimi, kowa ya san da wannan. Kai ba dakta bane na ilimi. Dakta Jalin da kake zagi, Malam Albani, na sha ji da kaina, na rantse da Allah, ku koma karatukan shi na Bukhari. Na sha ji Malam Albani na cewa Dakta Jala malami ne bi ma'anar kalma, malami ne, ba malamin Islamiyya ba. Da kaina na ji Malam Albani yana faɗin wannan magana a kasusuwan shi. Ka je ka bibiye karatun shi na Bukhari, ya faɗi wannan magana. Lala masu yanko kaset su yi ƙoƙari su yanko gurin Malam Albani ya faɗi wannan. Har ya ɗauko littafin shi yake kafa hujja da shi. Wanda Malam Albanin da kake cewa kake koyi da shi, to shi a gurin shi shi malami ne. Amma kuma kake zuwa kai raddi akan wannan, in ba za ka iya daina ba, me sai ka mai raddi, ka faɗa mai maganganu? Shi ma anan malamai ya kamata su gane irin su waɗanda suke dattawa manya, ba komai kamata su ringa sa baki ba. Ba komai kamata su ringa sa baki ba. Bai kamata a ce suna ba da kafa irin waɗannan suna yin rashin kunya ko suna faɗin abin da suka ga dama ba. Wannan ya kamata mu gane wannan.
Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. So da haka wannan yawon syllabus ba shi ba ne karatu. In ba haka, me amfanin jami'an ka ce har yau baka san sunan Bukhari ba? Me amfanin jami'an kenan? Shi yasa ni nake cewa shi Jamilu da kuke ganin kaman sabon sabon girma ne, sabon balaga ne haka a cikin karatu. Shi yasa duka yake wannan tsaurin idan. To shi yasa bai riga ya nuna ba tukuna. To shine abin da yake damun shi. To saboda haka kaji sunan Sahihul Bukhari Aljami'u. Kaji abin da yasa aka kira shi da Aljami'u. Na biyu Almusnad, shine nan asali makasudin shi al-Imam al-Bukhari shine nan zai kawo hadithi tiryan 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 da isnadin sa sadadde zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda wannan shine yake nufi da al-Musnad. Shi yasa ya ce Aljami'u Al-Musnad. Duk abin da zai kawo, zai kawo shi ne tiryan da isnadi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To idan kaga kenan wannan yana nuna maka cewa kaga abin da ya shafi mawqufat, abin da ya shafi maganganun sahabbai, aikin sahabbai, abin da ya shafi aikin tabi'ai, abin da ya shafi mu'allaqat, baya daga cikin tsarin al-Imam al-Bukhari a cikin littafin shi. Ba daga cikin tsarin al-Imam al-Bukhari. Abin da yake so ya hujja, in kaga ya ainihin kawo shi, ya kawo shi ne ardan ko kuma taba'an, amma ba daga cikin asalin hujjan shi, ba daga cikin asalin Sahihul Bukhari. Ka fahimci wannan, Jamilu? Ka fahimci wannan karatu? Wanda kai abin da baka sani ba ma dangane da shi al-Musannaf, littafin al-Musannaf na Abubakar ibn Abi Shayba, da littafin Sunan na al-Imam al-Baihaqi, da Muwatta Malik, da sauran littafai, da Musannaf na Abdurrazzaq, wanda Daru Ta'sil sun buga shi bugu mafi kyau wanda ake amfani da shi. Shine nan idan ka ɗauko hadisai dangane da hadisan da suka shafi wani hukunci ko wata mas'ala, kana so ka san maganganun sahabbai akan wannan mas'alan, fatoyinsu, to sai ka koma waɗancan littafan. Amma dole sai kana da ido na iya tacewa da tantance waɗannan maganganun, dan akwai waɗanda suka tabbata cikin waɗancan littafa ko waɗanda ba su inganta ba. Kaga wannan dole sai kana da ilimin hadisi. Ilimin hadisi sai za ka iya tacewa, ka iya ainihin tantancewa. Ka Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. To mun ji jama'a sunan Sahihul Bukhari Aljami'ul Musnad. To sannan sai al-Imam al-Bukhari sai ya ce as-sahihu. Dukkan hadisin da Bukhari zai kawo shi da isnadi, to dole ya zamanto as-sahihu, wannan isnadin ingantacce ne, ya ainihin tabbata, wanda duka a cikin hadisan Bukhari babu wanda yake hadisai ainihin mai rauni. Iya waɗanda malamai suka yi magana kai irin sa al-Imamu Daraqutni a cikin littafin shi Al-Ilzamat da littafin shi At-Tatabbu', wanda ana buga su a wuri guda ɗaya. Ibn Hajar ya ba da amsa a kansu a muqaddima ainihin Hadyus Sari da ya fi shahara da Hadyus Sari. Haka yana da littafi Hidayatu Sari wanda ya tarjama ga shi al-Imam al-Bukhari din, ɗan ƙarama ce wannan. Sai yake cewa Aljami'u al-Musnadu, Aljami'u al-Musnadu as-sahihu, sai ce al-mukhtasar. Sharaɗin Bukhari shine duk hadisin da zai kawo, ba dukkan hadisai ingantattu zai kawo a cikin littafin shi ba. A'a, zai kawo waɗanda suka inganta da kuma waɗanda ba su, zai kawo waɗanda suka inganta da kuma waɗanda suka inganta da yawa wanda zai bar su. Kaga shine nan dalilin kiran littafin da al-Mukhtasar. Al-Imam al-Bukhari ya haddace hadisai 100,000 waɗanda suka tabbata, ya haddace 200,000 waɗanda ba su tabbata ba. Wada wannan al-Imam Khatib al-Baghdadi a cikin Tarihu Madinati Salam ya kawo wannan a tarjaman shi al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Haka Zahabi a cikin Siyar wa A'lamin Nubala. To amma iya abin da zai kawo hadisai, sai ce zai kawo ba dukkan hadisai ingantattu ba, a'a, zai taƙaita wasu hadisan, zai kawo ta yanda littafin ba zai tsawaita ba. Kaji manufar da ya sa wa littafin suna Aljami'u Al-Musnadu As-Sahihu Al-Mukhtasar. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Min umuri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyami. To kaji sunan Sahihul Bukhari. Amma ka zo kana feleke, kana rashin kunya, sunan Bukhari ma baka sani ba. Saboda su wasu sun sha ko da hayaniya da faɗin kalmomi kausasa da shi ake da awas sunna, da rashin kunya, da cin mutunci, da magana akan kaza kaza kaza. Shine nan wannan da shi ake da'awar sunna. Kullum kuna magana, kana magana kan cewa waɗancan suna maula, waɗancan suna maula, waɗancan suna maula, kaza kaza kaza. Idan sun yi maula dan Allah kai suka yi ma? Tsakaninsu ne da Allah. Kai ka karantar da abin da yake gabanka mana. Ka karantar da abin da yake gabanka. Karantar da abin da yake gabanka. Amma magana akan shakhsiyya, wane kaza, wane kaza, wane kaza, baka tsoron Allah ya jarabce ka da wannan? In ma ya tabbata suna yi ne, in ya tabbata, in ya tabbata, duk shedancin mutum ya isa, ko uban shi waye a nan ƙasan, ko Iblis ne ya haife shi saboda ƙin Allah da hassada, ka ce waɗannan ƙungiyoyin na addini ba su yi wa musulunci wannan aiki ba? Albanin da kake cewa kake koyi da shi yana zuwa wa'azin ƙungiyar Izala. Yana zuwa wa'azin ƙungiyar Izala. A karatun shi na Sharhu Sunna ya ce ko a lahira 'yan Izala nashi ne. Ya ce rikicin mu a duniya ba mu wannan tsakaninmu ne. Ka'ida idan mutane suka zo lokacin da Izala suka yi da'awar sunna a ƙasar nan, kai a lokacin an ce kai ka zo kai, wallahi ba za ku iya ba. Kai ka samu daman yanzu kawai da zaka kafa kyamara a ɗan masallacin wata anguwa, ka zo kai ta hayaniya kana magana. Kai lokacin da ake da'awar Izala ta farko, in aka ce ka tsaya, a lokacin ne ake raba mutum da matar shi, a lokacin ake samun al'aurar mutum a dandake shi saboda yana Ahlus sunna, a lokacin da ake raba mutum da 'ya'yan shi saboda ya zama Ahlus sunna, lokacin da idan mutum ya je wa'azi za a ainihin fasa mashi kai, wasu sun mutu a gurin kawai wa'azi, a lokacin ana yaƙar shirka da bida'a. Kai lokacin kana ina? Kai lokacin kana ina? Duka waɗannan abubuwan kana ina? Ka zo lokacin kyamara kawai da zaka ajiye kai ta surutu. Wallahi in waɗancan malaman suna da laifuka, abin da suka fuskanta, me yasa al-Imam al-Khatib al-Baghdadi da ya zo yana magana akan sahabbai yake cewa idan muka duba abin da sahabbai suka yi na sadaukar da rayuka da dukiya da yanda suka taimaki addini, wallahi ya isa ma Allah ya ba su, ya yarda da su, ya masa gafara. To idan muka duba abin da waɗannan malaman suka yi a farko na ƙoƙari, yau yanzu mun zo mu rushe aikinsu gaba ɗaya mu ce ba su da amfani, ‘yan maula ne, ‘yan sata ne, ‘yan kaza ne. Me yawa kama adalci? Mu ne kaɗai masu yi dan Allah, su ba sa yi dan Allah? Mu ne kaɗai mutanen kirki? Su su gama share hanyar, su gama da'awa. Kai kuma kai ka zo ɗan bana bakwai, shekaran ka nawa a duniya? Sai ka zo ga 'ya'yan maula ne, 'yan kwarab, su sa babbar riga su shiga gidan manya su sa. Abinda kai kanka in ka samu sai ka je. Kai ɗin Almusannaf ɗin da kuɗin ka ka siya? Da kuɗin ka ka siya, ka zo ka rantse da Allah da kuɗin ka ka siya. Shirman banza, shirman hofi. Littafin nan sai wannan wani ne ya siyo ma, kake wani alfahari da shi, amma kuma kana zagin wasu da shi. Ka rantse da Allah baka taɓa neman taimako ba. Ka rantse da Allah. To akwai abubuwan da in fa aka fito da su fa ba ma so mu ringa wasu magana, amma ku ringa kiyaye kanku fa. Mu rashin kunya fa ba za mu yarda da shi ba. Dan kana rikici da wasu mabiya Izala ko? Su suna bin ku ta usluban da suke iya, mu ta fuskan karatu za mu bi ku ba. Za mu in muka fara bin ku wannan karatun za ka sha mamaki wallahi. Inda yanzu wani malamin ka je kai abin da kai, ban so na faɗi ƙadiyyar, ya je da tuni duniya ta ji.
Tuni duniya ta ji. Amma kullum ka zo sai ka a ƙasa kuna nuna mutane kamar a duniya, kuna nuna mutane kamar ku ne annabawa ko annabawa ba uzuri, ba kwa kallon alherin mutum. Kai yanzu ko mahaifinka aka ɗauko zaka ce 100% bai da kurakurai? Sannan ba gwadawa ake tsakanin kuskuren mutum da alkhairin shi ba? Ko mahaifinka ka ɗauko, kai ka san yana da kurakurai, ko mahaifiyarka ka ɗauko, duk wanda ka ɗauko sai kaga akwai inda yake da kuskure, akwai inda yake da daidai. To ba za ka yi ba mashi ta fuskar alkhairin shi ba? Mutane dattawa su sadaukar da kansu, su sadaukar da kansu, su gama musulunci alkhairi, amma ku zo kuna masa wannan rashin kunya. So ka ba a hankali. So ka ji ainihin littafin al-Imam al-Bukhari, so da haka ka gyara wannan karatun. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Wani abin da zai baka sha'awa dangane da shi al-Imam al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari lokacin da ya rubuta littafin Sahih, al-Imam Abu Ja'far al-Uqaili ya faɗa, kamar yadda al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Hadyus Sari ya kawo, lokacin da al-Imam al-Bukhari ya wallafa littafin nashi, da ya zo sai ya ainihin kawo ma malamai, manyan malamai a zamanin sa Aliyu bin Abdullah al-Madini, sa Ahmadu bin Hanbal, su Yahya dan Ma'in, sai suka kyautata wannan littafin, sai dai hadisai guda huɗu suka ce littafin yayi. Littafin yayi. Me yake nuna maka anan? Bayan Bukhari yayi fa, kafin Bukhari ya rubuta littafin nan, ya ainihin shekara 16 yana rubuta Sahihul Bukhari. Da ya zo yana kwafa littafin, asalin kwafan da shi ne zai mai da shi madogara, sai ya yi sallah raka'a biyu, ya roƙi Allah, Allah ya bashi dacewa tukuna. In ya dace ya samu natsuwa, shikenan sai tabbatar da shi kafin ya rubuta wannan hadisin. Bukhari sai da ya wannan aikin, duka hadisan Sahihul Bukhari ya wannan aikin. Da ya wannan, al-Imam al-Bukhari duk da haka fa da ya gama, sai da ya je kai ma waɗannan malaman, Aliyu bin al-Madini, Ahmad bin Hanbal, Yahya dan Ma'in, ya kai masa suka duba, malaman zamanin suka duba suka tabbatar wannan aikin yayi. Kai ka kai ma wani malami al-musannaf, ya gwada ka, ya ga cewa zaka iya? Gashi tun a muqaddima ka zo kana shirme. Kun dai ji mun sa uriya ai, kun ji mun sa maganar nashi, kun ji. Bari mu ƙara dawowa mu ƙara sawa. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Eh, bari mu ƙara sawa.
Yayin da malamai suka ce sahihul jami, me suke nufi da wannan? Suna nufin cewa littafi wanda ya tattaro ƙarƙashin ta'alifinsa jam'in hadisai ingantattu masu yawan gaske.
Allah shi kyauta.
Wa tarki da'if, da kuma barin hadisai da'ifi. Sunan nan wannan ƙarin ma ɗalibansa ne suka yi, wanda za mu karanta daga baya. To amma a matakin farko, wannan mustalahat da ake amfani da su, kaji an ce wato aljami, aljami'u sahih, kaji an ce as-sunan, kaji an ce al-musnad, kaji an ce al-musannaf, menene ma'anarsu kuma menene abin da suke kunshe da shi? Idan malaman hadisi suka ce littafi, wannan littafi sunan ne, ko suka ce wannan littafin sahih ne, mu fara da sahih saboda sahihul jami, sannan sahihul Bukhari da sahihul Muslim. Dan asalin sahihul Bukhari sunansa ba sahihul Bukhari bane, sunansa sahihul jami.
To kun ji, ya ce asalin sahihul Bukhari ba sunansa sahihul Bukhari ba, sunansa sahihul jami'. Dan Allah, abinda muke so Malam Jamilu, in bai karɓi wannan gyaran ba, ya fito mana da inda aka ce sunan sahihul Bukhari sahihul jami', cewa shine asalin sunan yankansa. Mun dai mashi karatu, ya ji cewa sunan shi aljami'u al-musnadu as-sahihul mukhtasaru min umuri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi. Wanda kuma mun yi bayani akan ainihin ma'anar wannan sunan dangane da abin da ya shafi wannan.
Akwai maganan da ya akan littafin Sahihu Muslim, da maganan da ya akan Abu Dawud, da maganan da ya akan Tirmidhi, da maganan da ya akan sauran waɗannan littafan. Ku ya haƙuri ku saurare mu, in mun samu dama zuwa anjima za mu ɗaura a kai insha Allahu ta'ala. In ba mu samu dama ba, ku dai saurare mu insha Allahu. Wannan karatun nashi na farko fa kenan, wannan fa a cikin minti 1 waɗannan bayanan, ku duba kurakuran da yake ciki. Insha Allahu ta'ala za mu yi ta bibiyan su don mu bayyana wa mutane cewa yanda abin yake. Wannan fa wasu kuna suna ta magana wai kun ce wai ba zai iya karatu. Ni kun ga na fito na ce ba zai iya karantawa ba? Tunda ake hayaniyan nan na taɓa yin magana a kai? Ai ba mu taɓa magana ba. Ai ban taɓa magana a kai ba. Eh, tunda ake wani hayaniyan ban taɓa magana a kai ba, ko na ce kaza ko zai iya ba, komai muke sa baki ba, manhajin mu ba ne. Eh, ba komai muke sa baki ba. Ko na faɗi dalilan da yasa za mu muka fito za mu yi magana. Kuma wannan maganan da nake shine su ma wannan ra'ayi ne na su malaman shi, hatta a Dutsen Tanshi din. Eh, ra'ayi ne nasu. Eh, ra'ayi ne, sai dai ga uzurin sa abin da yasa ba za su yi fitowa su bayyana ba, amma ra'ayin su kenan. Eh, mu ba mu ce ba zai iya ba. To kuma abin ban haushi, wannan fatin kan ya shiga karatun littafin ne fa yake waɗannan tuba-tuban, ina ga an shiga wannan, an shiga littafin. So mu faɗa wa kanmu gaskiya, wannan halka ta farko kenan. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. A saurare mu, kila zuwa anjima za mu zo mu magana akan ainihin sauran kurakuran, amma karatun shi ma na guda ɗaya gaskiya ina ga sai mu kusan halka shi da kurakuran ba za mu iya gaba su ba, saboda kurakuran sun yawa. Faɗa muku sun fi 30. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Wannan fa wai kafin ma a shiga cikin karatun littafin kenan. Allah shi kyauta, Allah ya shiryar da mu, ya sa mu dace. Insha Allah za mu yi ƙoƙari zama na gaba mu ga yadda za mu ainihin buɗe ainihin a layin waya da izinin Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.